Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine ya gana da wasu manyan ma'aikata a Nijar. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine ya gana da wasu manya-manyan ma'aikata a cikin ƙasar ta Nijar haɗe da bawa gwamnatinsa shawara ta yadda gwamnatin za ta samu wani babban gudunmuwa da kuma gwaggwaɓar rabo a dangane da kawo manya-manyan alƙur'anai na cewar za a raba wa talakawa domin su ci gaba da karantawa, haɗi da bawa juna shawara akan abubuwan da suka shafi na yau da kullum, musamman ɓangaren yanayin yadda gwamnatin sojan take fuskantar ƙalubale, haɗe da yi mata addu'a akan Allah ya tsone idon makiya a kanta. Lalle babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar yi wa 'yan ƙasar Nijar ɗin daɗi, duba da yanayin yadda firaministan ya masu tarfa hannu biyu, wanda kuma su ma suka nuna cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke alfahari da wannan gwamnati. Haka zalika suna da irin gudunmawowi da dama da za su iya kawo gwamnatin, duba da irin abubuwan da suke faruwa a dangane da tafiyar gwamnatin, ta yadda suka lissafa sunayen ƙasashen da suka taso su a gaba, ciki har da Benin da kuma a tunaninsu Faransa, wanda kuma suka ƙara da cewa akwai abubuwa irin na hare-haren 'yan ta'adda waɗanda suke damun ƙasar. Allah Ubangiji ya kauda idon waɗannan 'yan ta'adda daga kan ƙasar ta Nijar, da kuma kauda wannan idanuwan ƙasashe waɗanda suke so su hana su ci gaba da rawar gaban hantsi a dangane da ci gaba da tallafawa talakawa da ayyuka irin waɗanda za su mora. A tattaunawar sun ƙara da cewa ta ɓangaren tashi a nuna wa Allah Subhanahu wa ta'ala halin da ake ciki, ana buƙatar tallafi kaɗai ne zai kawo sauƙin wannan al'amari da yake damun ƙasar. Ta ɓangaren sayawa mutane alƙur'anai da dama wajen ganin cewa an raba musu, wannan ne zai yi matuƙar muhimmanci a dangane da taimakawa da kuma agazawa a dangane da talakawan, ta inda za su daina tunanin wani ne zai kawo masu sauƙi ko kuma sauyi ba Ubangiji ba. Haƙiƙa kamun ƙafa da Allah Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne abin da zai taimaki ƙasar Nijar ɗin. Wannan dai ita ce babbar gudunmuwar da suka kawo da kuma irin tattaunawar da suka yi da Firaministan ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai Ali Lamin. Hakika abin ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki ta yadda aka dawo da maganar Ubangiji ba tare da mantawa da Allah a daidai lokacin da aka shiga wani kunci ba. Haka ake so duk mumuni ya kasance, ba wai idan kunci ya zo ko tsanani ya duba wani ya ce shi ne zai masa ba. To fatanmu dai Allah Ubangiji ya cece mu, ya ceci ƙasashen namu duka baki ɗaya. Sauraron mu yau da kullum wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.